Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Shagalalliya wanda Hadiza Di Auta ta wallafa. Sai da ya saka ta gaba sannan suka rufa mata baya har cikin gidan, bai daina sambatun faɗin da yake yi ba. Aiko tana jefa ƙafarta cikin falon gidan ta fashe da kuka. Hajiya ta fara salati a ruɗe tana tambayar wane ne ya taɓa mata uwa kuma me yake faruwa ta ganta da jaka. Aliyu zama yayi babu jinkiri ya juye wa Hajiya dukkan abin da take aikatawa. Kafin Hamida ta ɗora da faɗin abubuwan da bai sani ba da wanda ya mance. Salati Hajiya ta dinga yi tana tafa hannu, musamman da ta ji labarin ta yi wa yarinyar mutane allura. Shiru ta yi tsawon mintuna tana jimamin abun, kafin ta kalli Bintoto ta ce, "Mai sunan uwata, me yasa kika yi wannan shirman? Yanzu idan kafar yarinyar mutane ta lalace, yaya zaki idan an kai ki ga hukuma? Kakarki tana fama da kanta, ki jawo mata fitina. To gaskiya ko ni bana goyon bayan ki a nan, baki kyauta ba, sannan kuma baki wa uwar ɗakin ki adalci ba. Tana ƙoƙarin ganin ta gyara ki, amma ke kin hana kowa zaman lafiya a gidan da maƙota. To yanzu zan kira Hari na sanar da ita komai, su zo su tafi da ke tunda haka kike so ki koma gida. Dan Allah a yi min haƙuri, wallahi ba zan sake ba." "Ke ɗin ce ba za ki sake ba? Ai ko kashe ki aka yi kika dawo duniya sai kin tafka tsiya." Aliyu ya faɗa yana miƙewa tsaye cikin fushi ya ce, "Zo mu tafi, maman bebi." Hamida ta miƙe da bebi a hannunta suna yi wa Hajiya sallama. Kanta akan waya tana ƙoƙarin nemo lambar Hari. Suka fice, Bintoto ta raka bayansu da harara cikin haɗe rai, garin da gaske tafiya za su yi su barta. Sai a lokacin ne ta ji takaicin kanta da abin da ta aikata. Ganin da gaske shikenan ta rabu da gidan jin daɗi, za a mayar da ita ƙauyensu ba tare ta yi kuɗin da take buri ba. Hasali ma babu wani mai kuɗin da ya ganta ya ce yana son ta. Talakan ma tun da ya zo sau ɗaya bai ƙara dawowa ba. Bayan Hajiya ta gama waya da Hari, ta ce da 'yan aikinta su kawo Bintoto abinci. Tana ci tana kunkuni saboda dukkan abin da Hajiya ta tattauna da Hari tana ji. Dan Hari ta so ko ita Hajiyar ta riƙe ta idan akwai abin da za ta dinga yi mata ko da wanke-wanke ne. Amma Hajiya ta nuna sam ita kan ba za ta iya zama da ita ba, gudun ta ja mata wata fitinar kamar yadda ta yi wa Hamida. Marke Sakaliya Hari ta iso gidan ita kaɗai saboda bata faɗa wa Kandala abin da yake faruwa ba. Don ko da Hajiyar ta kira ta bata nan, tana wurin aikinta. Da niyyar sai idan ta dawo ta sanar da ita dukkan abin da ya faru. Bintoto tana ganin Hari ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi inna, na yi alƙawarin dukkan abin da nake yi zan daina, don Allah ki ce ta matsa wa ɗanta na koma gidansa." Hari ta ce, "A'a fa, ba kya son zama a gidan, ai da kina so ba za ki wa 'yar mutane allura ba. Ni da Allah ki sake ni." Ta ƙare maganar cikin ɗaga murya saboda jin haushin an kore ta a lokacin da take son ganin ta shiryu. Hari ta saka Hajiya a gaba da magiya tare da ban haƙuri har ta samu ta shawo kanta akan Bintoto za ta zauna a gidan. Amma bisa sharaɗin duk sanda ta yi masa rashin kunya a bakin aikinta. Hari ta aminta da sharaɗin, sannan ta ja Bintoto bayan ɗakunan gidan ta dinga zuba mata faɗa har da rankwashi da jan kunne kala-kala. Sai ta tabbatar ta yi laushi sannan ta ja hannunta suka koma ciki. Inda a gaban Hari Bintoto ta ƙara baiwa Hajiya haƙuri tare da ɗaukar alƙawarin ba za ta sake kwatanta laifin da ta aikata ba. A nan Hari ta yi sallama da su ta tafi, Bintoto kuma aka ce ta kai jakar kayanta ɗakin 'yan aikin gidan. Bayan tafiyar Harin ma Hajiya gaba ta saka ta tana ta yi mata faɗa akan ta bar abubuwan da take yi, sannan makarantar da aka ce an saka ta za ta ci gaba da zuwa, tunda an kashe kuɗi ba za a bari su tafi a iska ba. Bintoto ta yi mata alƙawarin za ta tsaya ta yi karatu. Daga haka Hajiya ta sako daga fushin da take yi da ita. Dan dama can takaicin abin da ta ji ta aikata ne yasa ta nemi rabuwa da mai sunan uwarta, wadda ba ta haɗa ta da kowa a duniya. Safiyar Litinin Bintoto ta yi shirin makaranta tun da asuba. Ko da ƙarfe 7 ta yi kowa ya ganta da shirin ta tsaf har da jakar makarantarta a baya. Hajiya ta sa driver ya je ya kai ta har makaranta. Sannan aka yi mata bayanin idan an tashi ta jira bus ɗin makaranta za ta kawo ta har bakin titin unguwarsu sai ta ƙaraso. Idan ma ba za ta gane ba, za a sa wani ya tsaya a wurin da an sauke ta a nuna mata hanyar dawowa gida. Cikin zumuɗi ko ta tafi saboda farin cikin an kai ta cikin motar masu kuɗi. Ko da aka sauke ta tana wani bouncing tare da hura hanci don a gano da gaske ita ɗin ɗiyar masu kuɗi ce. Kai tsaye wurin assembly ta nufa inda ta ga ɗalibai suna zuwa suna layi, kasancewar bata san kan komai ba ta shige layin da take ra'ayi. Sai dai tana shiga ake ture ta a ce ba layin ajinsu ba ne. Kafin ka ce me a gaban wurin ta yi kokawa da mutum ya kai uku. A ƙarshe wata prefect ta hango ta ta sanya ta dukawa. Ganin ta kamar girman su guda ta ƙi yin abin da ta ce ta yi. Yarinyar ta ɗaga bulala tana zabgawa kafafun Bintoto. Ita ma ta takarkare ta cakumo hijabinta tana ƙoƙarin kai mata naushi. ‘Yan uwanta prefects suka taru akan Bintoto suna jibga. Da wani malami ya gansu ya tambayi dalili suka sanar da shi.
Da bayanin da Bintoton ta yi masa ne ya gano bata san komai akan tsarin makarantar ba. Tunda ya yi mata bayanin komai, sannan ya ba su haƙuri suka ƙyale ta. Amma sun ci alwashin duk lokacin ta sake shiga gonar sosai sun sauya mata kamanni. Lokacin da aka gama assembly aka shiga aji, a nan ma sai da ta yi faɗa da wata take yi mata dariya tana cewa babba a cikin yara. Hakan ya sa ko da ta shiga ajin su bata yi wa kowa magana ba, su ma saboda an hana su tsokanar ta babu wanda ya bi ta kanta. Sai da aka tashi break ta ga yadda kowa yake fito da abinci, sannan ita ma ta fito da kular da Hajiya ta saka mata a kwando. Tana yauki take cin dankalin Turawan da ya sha jar suya har da wainar ƙwai a gefe. Tas ta cinye ta sha ruwa kuma babu wanda ta yi wa bismillah. Amma ita idonta yana kan abincin yaran mutane tana dogon wuya. Idan aka taya mata jiki yana rawa take zuwa ta jefa hannu. Ko kafin mai abincin ta ankara har ta tashi da komai ta bar yara da mamaki. Haka ta dinga yi kujera kujera tana leƙen me suke ci. Wasu su bata, wasu kuma su hana ta. Ranta fes tana shafa cikinta ta tabbatar ba ƙaramin ƙoshi ta yi da abincin yaran mutane ba. Lokacin da aka tashi bus ta ajiye ta a bakin titin su Hajiya. Tana tsaka da ware idanu ta hango ɗan saurayinta mai jiran dawowar ta tsawon lokaci. Tana ƙoƙarin bin wata hanya ta ji magana a bayanta ana faɗin, "Kada ki je ki ɓata, zo na nuna miki gidan." Da mamaki ta bi shi da kallo kafin ta ce, "Amma dai kai aljani ne ba mutum ba ko?" Yana ‘yar dariya ya ce, "Me yasa na tashi daga mutum na koma aljani?" "Saboda ban san wa ke faɗa maka inda nake ba, sai dai kawai na ganka." To dai na mamaki, tun jiya da kika yi laifi aka dawo da ke nan unguwar na biyo ki na ga gidan. Kan bala'i ta faɗa tare da riƙe ƙugu, ta dakata daga tafiyar da take yi. Tsabar mamaki da jin haushin wai har ya san ta yi laifi an koro ta. Hakan ya sa ta haɗe fuska tana nuna shi da hannu ta ce, "Wai ba na ce kada ka sake yi min magana ba? Sau nawa zan faɗa maka ban san ka ba? Kai idan ma na san ka, ni ba na son talaka yana yi min magana. Haka kawai mutum ya goga min warin talauci a banza, ya sa tsiya ta shafe ni ina cikin arziki na?" Da murmushi akan fuskarsa ya ce, "Yanzu dai ban da wani laifi a wurinki sai na zama na talaka ko?" "Eh, ka je ka yi kuɗi kamar yadda na yi mana, ka gani idan ban dinga kula ka ba." "Oh, haka kika ce?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa haka na faɗa, ka je ka yi kuɗin ka gani. A duniyar nan me ake yi da talauci? Ai tsakanina da shi kallo ne daga nesa ina yi masa bye bye." Ya ce, "Zance ya ƙare, idan na yi kuɗi za ki aure ni?" Sai da ta yi masa kallon sama da ƙasa sannan ta ce, "In dai kana da kuɗi ko ba na son ka zan aure ka. Amma fa sai idan kana bani kuɗin ina sakawa a cikin asusuna zan tabbatar da kai ɗin mai kuɗi ne. To ga gidan can ki ƙarasa, insha Allahu daga gobe zan zama mai kuɗi." Ya juya cikin wani yanayi akan fuskarsa, ita ma ta yi gaba tana hura hanci ta ce, "To ai ka yi kuɗin mu gani tunda kuɗin banza ne." Ta tafi tana dariya, har da waigawa tana kallon bayansa tana ci gaba da dariya ta ce, "Baƙin aljani, da haka zan kore ka, kada ka shafa min tsiya a banza." Da wani kalar nishaɗi ta shiga gidan, don tun daga nesa ta gane gidan ne, ta shige tana waige-waige tana cewa, "Bar dai na ƙara kallon unguwar da kyau, kada na ɓace wata rana. Ba don wancan mayan ba, ai da yau na ɓace a cikin birnin nan. ‘Yan yankan kai su kama ni su sha jini na a banza. Tunda Hajiya ta yi min ƙarya bata turo kowa da zai nuna min hanyar ba." Tana tafiya tana maganganu har ta shige cikin gidan. Kamar almara ta hango Kandala da Hari a cikin falon suna hira da Hajiya. Wani uban tsalle ta daka tare da ihun kiran sunan Kandala. Ta yi kanta ta faɗa a sukwane tsabar jin daɗin ganin su. Baki har kunne ta dinga matso fatar kumatun Kandala tana faɗin, "Kandala kun zo gidan amma ko ku ce min ga kunan na yi sauri?" Hajiya ta tare zancen tana cewa, "Ai duka laifin nawa ne uwata. Shaf na manta da zancen saka wani ya taro ki. Yanzun nan muke maganar ma. Ina da niyyar na tura wani ya zo da ke sai ga kin dawo. Amma tunda kin gane hanyar ai kenan, gobe ba sai wani ya yi miki jagora ba." Bintoto ta ɓata fuska tana wasa da gefen hijabinta tana cewa, "Bayan har na tashi ɓacewa?" Gaba ɗaya suka sanya dariya. Kandala sai kallon Bintoto take yi tana jin daɗi a ranta, ganin yadda ta sauya a lokaci guda. Wani girma ya taso mata na ban mamaki, ga haske da ta yi jikinta ya mulmule, alamun zaman birni ya karɓe ta. Dama can ba ta da wani muni idan ka cire baƙin da Allah ya wa fatar ta fenti da shi, amma kuma baƙin nata mai kyau ne, ga kyakkyawar ƙira irin ta ɗiya mace. Matsalar ta ɗaya shirme da wautar da suka yi wa kanta yawa, kuma suka zarta shekarun haihuwarta a duniya. Hajiya ta ce ta tashi ta cire kayan makarantar ta ci abinci ta dawo. Ta miƙe ba don ranta ya so ba, tana waigen Kandala tana dariyar jin daɗi har ta shige ciki. Suka bi ta da dariya ganin yadda take yi, alamun ba ƙaramin farin ciki take ciki ba, saboda ganin ba zaton da ta yi musu kamar almara. Don tun da ƙarfe 4 suke gidan, sun zo baiwa Hajiyar haƙuri ne akan abubuwan da ta aikata musu. Saboda Kandala ba ƙaramar kaɗuwa ta yi ba, a lokacin da Hari ta rattaba mata dukkan abin da ya faru. Har ta fara faɗin a dawo mata da Bintoto su koma ƙauyensu tunda zaman birnin bai karɓe su ba.
Faɗa ta dinga yi sosai akan dan me su Hamida za su kori Bintoto a gidansu ba tare da sun yi mata uzuri ba har sai ta sake. Da ƙyar Hari ta fahimtar da ita illa da haɗarin da ke cikin yi wa yarinyar mutane allura ba tare da sanin ƙa'ida da dokokinta ba. A nan Kandala ta shiga tsoro da fargaban kada kafar yarinyar mutane ta samu matsala a haɗa su da hukuma. Kamar yadda Hari ta tsoratar da ita, ganin duk laifukan Bintoto ta lissafa mata bata gano ta yi kuskure ko wani babban laifi ba. Bintoto bayan ta cire kayanta da abincin ta dawo falo, ta zauna a saman cinyar Kandala kamar wata 'yar ƙaramar yarinya tana cin abincin, har sai da ta ture ta tana faɗin, "Saukar min daga ƙafa ja'ira. Tunda ba kya jin tausayin tumar misalin da kike yi kamar kin samu jaka. Daga ma kin samu na zauna a saman ƙasusuwa, cinyar taki ma da ko naman kirki babu?" Dundu Kandala ta sakar mata a baya tare da aika mata da kuwa tana faɗin, "Rodi ne kika hau ba ƙashi ba, 'yan rainin hankali, shegen son jiki ko magi albarka." Daina cin abincin ta yi tana kumbura fuska tare da kamewa wuri ɗaya alamun ta yi fushi. Hajiya ce ta yi saurin faɗin, "Ya haƙuri uwata, ai nan gaba kaɗan ‘'ya'yanki ne za su hau cinyar har su yi mata fitsari a jiki." Babu shiri Bintoto ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, "Wallahi har kashi sai na sa an yi mata a cikin baki." Gaba ɗayansu suka sanya dariya. Daga haka ta saki jikinta tana cin abincinta suna hira. Har ƙarfe 6:30 ta buga, Hari ta ce za su tafi gida kada magariba ta yi musu a hanya. Bintoto ta riƙe hannun Kandala tana matsar ƙwalla akan cewa ita sai ta bi su. Hajiya da Hari suka dinga bata haƙuri akan ta bari idan Juma'a ta yi sai ta je ta yi hutun ƙarshen mako. Amma a tafau ta ce bata san zance ba, ita lallai sai sun tafi da ita. Sai da Hari ta haɗa mata da jan ido sannan suka tafi suka barta. Bayan ta sake yi mata faɗa da jan kunne akan ta nutsu ta yi abin da ake so. Idan kuma ta sake yin wani laifin, ƙauye za su koma gaba ɗaya a fasa zaman birnin. Har sun fice gidan Bintoto ta ƙwala wa Kandala kira suka tsaya. Ta isa inda suke da gudu ta kama kunnen Kandala ta yi mata raɗar cewa wani ya ce yana sona amma talaka ne bana son sa. Kandala ta dungure mata kai tana faɗin, "Sanni ɗan wake kafi ubanka. To amanin jaririya ma har gobe da riga ɗaya yake yawo a gari, amma ke har kin samu wuri kina kiran wani da sunan talaka. To ki jira mai kuɗin da bai da hankali ya zo ya ce ke yake so. Ni wallahi sai mai mota zan aura. Ki so ma mai jirgin sama ba mota ba. Mu tafi Hari, wannan yar taki wata rana sai na ɓaɓɓalla mata haƙarƙari idan bata bi ni a sannu ba. Wai ita nan da ita har ta san ta ce ba ta son talaka, saboda ƙaruna ne uban da ya kawo ta duniya." Hari dai biye take da Kandala kawai tana dariya. Ganin yadda Bintoto ta dinga aika mata da harara tana turo baki tunda ta kira sunan babanta. Dama ita idan ana son ganin ɓacin ranta to fa a kira sunan Ahmadin jaririya. A kufule ta juya bayan ta ɗaga murya tana cewa, "Na fasa zuwa gidan na kuma ko an kai ni ba zan zauna ba. Kada Allah ya sa ki zauna, mashirmanciyar banza mashirmanciyar wofi." Haka suka rabu suna faɗa, amma hakan bai hana Kandala waigen gidan ba bayan Bintoto ta shige ciki. Da kuɗin da Hajiya ta basu suka hau abin hawa har suka raba canjin da ya rage. Bayan sabulu da kilin ɗin da ta basu ta ce su yi wanki. Har cikin zuciyar Kandala ta yi farin ciki da albishirin da Bintoto ta yi mata akan ta samu mai santa. Dama ita babu burin da take kwana take tashi da shi kamar a ce Allah ya ara mata rai ta aurar da ita, ko da za ta ga yadda za ta haifa da idanuwanta. Hakan ya sa tun akan hanya ta fara yi wa Hari zancen auren Bintoto da abubuwan da ya dace ta saya da ɗan abin da take samu a inda take yin aiki. Hari ta bata shawarar su fara sayan tukwane da wasu abubuwan da ba za su yi saurin lalacewa ba. Ai kuwa Kandala ta kwance kullun zaninta da ke makale a ƙugunta tana faɗin, "To ke zan baiwa kuɗin ki sayo mata? Ko ku tare za mu je na zaɓo waɗanda nake so?" Hari tana dariya ta ce, "Ƙafa ta ƙafar ki inna. Ai da ke za mu je a yi komai da ke ki gani da idanunki." "To shikenan Hari, hakan ma ya fi min gaskiya. Idan kuma sai na koma gida na sayar da akuyoyina da tumakina sai na haɗa kan kuɗin wuri ɗaya mu ga abin da zai samu ko?" Hari ta bata shawarar ta bari sai Bintoto ta zo gidan sai su haɗu gaba ɗaya su tafi ƙauyen su je ganin gida. Sannan dukkan abin da ta ga ya dace ta yi kafin su baro garin sai ta yi. Da haka suka tsayar da magana. Ran Kandala fes tsabar farin ciki da jin daɗi ta kusan aurar da Bintoto bayan ko mijin ma bata sani ba. Sannan kuma bata san komai a kansa ba hatta da sunansa. Bintoto kan bata tashi jin kewar Kandala ba sai da dare yayi lokacin da ta kwanta bayan dattijuwar mai aikin Hajiya. Ganin ta ɗora mata kafa a jiki ta ture ta tana faɗa, sai abin ya bata haushi. Cikin fushi ta tashi ta bar mata ɗakin. A ƙarshe dai a falo ta kwana akan kujera tana juyi tare da mafarkin Kandala kala-kala. Da safe ma ba dan tana so ba ta je makaranta. Gaba ɗaya karatun ya fita a kanta saboda matsa matan da ake yi sai sun yi sallar azahar da la'asar a cikin jam'i. Sannan gashi ba komai ta sani ba. Malamai su yi ta matsa mata da tambaya, yara suna yi mata dariya. Amma tana tuna kalolin abincin da take ci daga ɗanɗane ta yi musu wayo, ta dinga murna har da tsallanta ta isa bakin titi, inda bus ta ajiye ta a nan ta zo ta ɗauke ta suka wuce. Lokacin da aka tashi ma tana fitowa ta hango wata mota ta nufo ta, cike da tsoro ta ja da baya.
Abin mamaki ta ga an yi gaba an tsaya. Idanta akan motar har wanda ke ciki ya fito. Babu shiri ta zaro idanu tana nuna shi da hannu tana faɗin, "Wai dama kai ne?" Ya ce, "Eh, ni ne mana." Ya faɗa yana wani bokarewa tare da murmushi akan fuskarsa. Bakinta ya kasa rufuwa har ta isa jikin motar ta shafa tana faɗin, "Wannan motar ka ce?" Ya ɗaga mata kai yana ci gaba da murmushi. Ya saka hannu a cikin aljihunsa ya fiddo 2,000 'yan 200 guda 10 ya miƙa mata. Jikinta yana rawa ta karɓa tare da yin wani tsallen jin daɗi tana faɗin, "Yaushe ka yi kuɗi kai kam?" Ya ce, "Tun a ranar da kika ce min ba kya son talaka." Inna lillahi. Ta faɗa tare da rufe bakinta tsabar tsantsar farin ciki tana kallon kuɗin kafin ta koma lissafawa. Ta ce, "Yanzu dan Allah duk ni kaɗai ka bai ma waɗannan kuɗaɗen?" Ya ɗaga mata kai yana murmushi cike da jin daɗin ya samu kanta cikin ɗan lokaci. Kafin ya nufi motar yana cewa, "Zo mu je na ajiye ki a gida ko?" Babu dogon nazari ta buɗe motar ta shiga tana kallon sa, cike da mamakin ganin yayi kuɗi kamar almara. Hakan ya sa ta sake kallon cikin motar da kujerun baya. Kafin ta dawo da kallon ta gare shi ta ce, "To amma yaushe za mu yi auren?" Ya ce, "Ko gobe kika ce zan aure ki, saboda ina da ƙaton gidana kuma ga mota na saya, kuɗi ma ina da su, ko nawa kike so zan baki." Ta ce, "Da gaske?" Ta faɗa tana wata zabura. Tsabar ya kai ta makwarar daɗi ganin burinta ya cika za ta auri mai kuɗi. Tuno abin da ke ranta ta yi hanzarin gyara zamanta tana cewa, "Za ka kai ni Maka?" Ya ce, "Abu mai sauƙi. Har wasu ƙasashen ma zan kai ki mu je mu yawon shaƙatawa idan kina so." Ihu ta yi mai cike da tsalle daidai lokacin da ya ajiye ta a ƙofar gidan ta tafi da gudu. Tana ƙoƙarin shigewa ta dawo da sassarfa tana haki ta ce da shi, "Baka faɗa min sunanka ba." Yana ‘yar dariya ya ce, "Sunana Jabir." Sai ta kira sunan sannan ta rufe fuskarta ta buɗe. Tana washe baki ta ruga da gudu ta faɗa cikin gidan. Ko sallama bata yi masa ba ballantana godiya, saboda tsabar manar banza ta samu burinta ya cika cikin sauƙi. Baki sake ta samu Hajiya har cikin ɗakinta ta sanar da ita aurenta ya kusa. Mamaki da al'ajabi ne ya kama Hajiya, saboda ganin irin ta kyam a kanta babu kunya ko shayi. Ta sanar da ita ba za ta sake zuwa makaranta ba, ta samu miji mai kuɗi za ta yi aure. Da dabara Hajiya ta nuna mata ai aure dole ne sai ta yi, amma makarantar ma ba za ta fasa zuwa ba ko da ta yi auren. Kuɗin da ya bata ma ita ta miƙawa ta ce ta ajiye mata a hannunta. Hajiya ta karɓa tana dariyar shirmanta ta ce ta je ta cire kayan makaranta ta ci abinci. Idan ta gama ta zo su yi labarin ta ji wane ne mijin kuma ɗan wane gida ne a garin. Amma saboda bata san komai a kansa ba, Hajiya ta tsoratar da ita sosai. Gudun idan ba mutumin kirki ba ne a shiga uku. Amma daga bayanin da ta yi mata ta fahimci shine wanda Aliyu ya bata labarin ya je gidansa. Hakan yasa ta ce mata idan ya dawo ta ce ya zo tana neman sa. Washe gari kuwa ana sauke ta ya zo da motarsa ya ɗauke ta. Bayan sun isa ƙofar gidan ne ta sanar da shi saƙon Hajiya. Babu kodar ya fito ta yi masa jagora har cikin gidan. Hajiya ta fito suka yi magana a keɓe. A nan ta fahimci lallai shi ma da tasa hujjar karɓaɓɓiya. Ta yi masa addu'a da godiya. Sannan ta sanar da shi wasu abubuwan da dama can ya san su. Saboda komai na Bintoto yana biye da shi sau da ƙafa tun daga ranar da ya tozali da ita a ƙauyensu har zuwa birnin da Allah ya sake haɗa su. A dafa Bintoto ta ga Juma'a ta zo, saboda ta matsu ta ga Kandala ta fesa mata labari. Hajiya ta shirya mata tafiyar sosai, don Hari ta kira a waya ta sanar da ita za su je ƙauye. Hamida ta karɓo mata ɗinkunanta da ta bayar aka ɗinka mata, amma ko da ta kawo mata bata gidan. Don kullum sai ta kawo bebi wurin Hajiya take zuwa wurin aiki. Amma da yake Bintoto tana makaranta ba su taɓa haɗuwa ba. Lokacin da za ta dawo gidan kuma Hamida har ta tsufa da barin gidan ta koma gida. Dan da ƙarfe 2 zuwa 3 na rana take tashi daga aiki, yayin da ake tayar da su Bintoto ƙarfe 5 na yammaci. Misalin ƙarfe 4:30 na yammacin Juma'ar, Hajiya ta sa direbanta ya kai ta har gidan Sahari domin ta kai Bintoto. Sannan kuma da niyyar ta yi musu bayanin saurayin Bintoto mai suna Jabir, don a san abin yi tun kafin tafiyar ta yi ƙwari. Murnar ganinta ya sa Kandala fashewa da kuka, tana faman fyace majina da gefen zaninta, saboda ganinta cikin sabuwar shigar kamala. Ta yi kyau masha Allah a cikin sabon hijabinta tamkar ba Bintotanta ba. Harima kanta ta yi farin ciki da ganin sauyin da ta samu. Shiriyar take so ta samu Allah ya fara kawo mata ita. Bayanin Jabir da suka ji a bakin Hajiya abin ya ƙara faranta musu rai. Bintoto dai sai faman washe baki take yi, amma ta kasa cewa komai, sai kunshe fuska take yi alamun kunya. Hajiya ta sanya aka shigo da kayan tsarabar da ta haɗa wa Bintoto, sannan ta kawo kuɗi ta bawa Hari ta ce gashi nan ladar 'yan kujiba kujiban da take yi musu a cikin gida. Saboda watan da suka ɗauke ta aiki har ya haura, tun daga barinta hannunsu zuwa gidan Hamida da dawowarta hannunta, duk da ba wani aikin kirki ta yi ba, amma hakan bai hana Hajiya yi mata isani ba. Sakandala suna ta godiya da sanya albarka, saboda su kansu sun san abin da Hajiyar ta yi mata ko rabin Bintoto ba ta cancanci a bata ba, amma saboda karamci irin na gidan girma da waɗanda suka san darajar mutane, ta ninka musu ladan aikin cike da kyautatawa.
Ashe Bintoto kawaici ne take yi wa idan Hajiya. A lokacin da tana nan shiru take yi, ba ta ko motsin kirki, amma kamar jira take yi ta tafi, ta zare hijabinta ta fara faɗin, "To ni Kandala, wai yaushe za a yi min auren ne?" Kandala da Hari suka zaro idanu. Cikin kufula Kandala ta wurga mata da kuwa a fusace ta ce, "Ranar da Ahmadin jaririya ya saya miki gado mai fame ka." Nan take Bintoto ta haɗe rai tana kumbura fuska ta ce, "Wai ke Kandala, komai aka yi sai kin kira sunan babana? Wallahi fa idan ba ke bace ko wace ce sai na harama. Nan fa Habu na gidan su Jamila daga ya ce dan Agunde shi kenan fa kika yi ta faɗa har da kai shi wurin 'yan sandan bakin titi. Amma ni sai ki ta kiran sunan babana, ai ni ma na san zafin sa. To ni ma ki kai ni wajen 'yan sandan mana, tunda kin san zafin a kira sunan ubanki Ahmadin jaririya." Babu shiri Bintoto ta fashe da wani kalar kuka tare da dunkulewa wuri ɗaya tana faɗin, "Wallahi tallahi idan baki daina zagi na ba sai na rama." "Ramawa nawa kuma? Ai ina ji yanzu nan kika gama kiran ɗan Agunde, ko kuma kina nufin ni ce ban san zafin nawa uban ba?" Hari ta yi hanzarin shiga tsakani gudun abin ya fi ƙarfin ta raba faɗan. Saboda fahimtar idan ta yi shiru rigimar tasu ba mai ƙarewa ba ce. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba,